Ba mu duba, babban shiri mai wayarwa, zamantakewa yake faɗakarwa, a Kano su muke kamawa. Shiri na Ido Ba Mu Duba, babban shiri mai wayarwa, zamantakewa yake faɗakarwa, a Kano su muke kamawa. Bismil ilahi gwanin sarki, Allah da kai nake ta farawa, ka taimaka mini ya Allah, wasu baituka in yi rerawa, ka tallafa min ina.
Ido ba mudu ba, amma fa ya san kima.
Ba mu duba, babban shiri mai wayarwa, zamantakewa yake faɗakarwa, a Kano su muke kamawa. Allah ka ƙara salatinka.
Assalamu alaikum masu sauraron wannan gida mai albarka, gidan rediyo Kano 2 FM, a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba, amma fa ya san kima. Shiri ne da yake zaburar da al'umma, maza da mata, ma'aurata da kuma musamman samari da 'yan mata, akan irin abubuwan da za su yi la'akari da shi wajen inganta zamantakewarsu, tun daga neman aure, haife-haife, tarbiyya da dai sauransu. Burin wannan shirin ne tabbatar da ganin cewa ma'aurata sun fahimci juna domin zaman aure mai ɗaurewa da kuma ganin an karkaɗe yawan mace-macen aure a cikin al'umma. Kamar yadda muka saba a wannan gida mai albarka, muna tare da babban malami, Malam Lawan Adam Giginyu. Malam, barka da shigowa wannan gida mai albarka.
Hajjiya da sauran masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai Malama Amina, barka da shigowa.
Barka gare Malam Antiransu da masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Aminu wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malam, a satin da ya gabata mun ɗan taɓa maza, mun kwankwashi kan maza, malam.
Na'am. Gaskiya ne.
Malam, za ka je ka auro mace ba a addinin ka take ba.
Eh, gaskiya ne. Wallahi, wallahi. Wallahi.
Allah ya tallafe ka ta shiga addinin Musulunci.
Wallahi. Wallahi.
Maimakon ka riƙe ta da hannu bibbiyu, ka nuna mata addini ne da ke ƙaunar jama'a, da ke inganta tausayi, amma wai bayan ka aure ta, ta zama abin wulakantawa, ta zama abin kyara.
Wallahi. Tausayi.
To malam ya yi sharhi akan wannan shiri da muka gabatar rana ita yau.
Ai hajiya, wani babban malami mun waya ya ce gaskiya a yi muku a taya a yi muku godiya.
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya ce la, a yi muku godiya. Ya ce a gaishe ku.
Muna godiya.
Ya ce a gaishe ku akan wannan shiri da ake gani.
To Allahu akbar, Allahu akbar.
Wallahi.
An yaba sosai gaskiya.
To alhamdulillah, kuma akwai saƙonni da yawa, malam, da za mu karanta insha Allah, da wa'anda abin ya taɓa su, da wa'anda suka ga wa'anda abin ya taɓa su, duk an turo saƙonni, malam, insha Allah da zaran mun shiga cikin wannan shiri da za mu gabatar yau, insha Allah
Ba da Insha Sai mu
Tattauna.
sai mu karanta saƙonni.
Insha Allah.
To malam, kamar yadda muke dai tafiya a hankali, muna rarrafawa a hankali, malam.
Sannan ba ta hana zuwa.
Yawa, sannan ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba, malam.
Insha Allah.
To a satin da ma ya gabata, ka san malamin yi magana akan mijinki a tafin hannunki.
Eh, mijinki
A jakarki.
A jakarki ko a tafin hannunki ko ki riƙe shi, matar kenan. Malam, inda aka yi magana akan kwantar da hankalin miji.
Na'am.
Masha Allah. To yau malam, matar za a kwantar wa hankali ko mijin ne za a sake kwantar wa masa da hankali, malam?
Ai wata ta ce malam, wajen kwantar da hankalin, ta ce ta taɓa jin malam ya ce mace ta yi expire, ta ce ta ɗauka tana ciki. Amma da kai magana kwanciyar hankali ta sake taku. Ta ce ta ga ashe da sauranta.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ashe ba ta expire
Ba ta yi expire ba. Ina Malama Aisha ta ahali. Ita ce kullum maganan ta expire, expire. Kada mace ta yadda ta zama expire a ɗakin mai gidanta.
Wallahi,
Domin idan ba kya taku mai kyau, ba kya canza salo, ba kya irin kallon shagwababben kallon na wa mai gidanki, to fa kina cikin fa expire.
Sosai.
To bari mu koma ga malam.
Allah ya sa mu dace.
Malam, yau ina za mu dafa?
To yau dai kamar yadda muke juyawa, yau za mu magana akan matarka a tafin hannunka.
Masha Allah.
Wato shi ma rawar da miji ya kamata yi domin ya mallaki iyalinsa.
Watan ya shagwaba ta, malam.
Yawwa.
Ta dinga magana kamar ta nana tafiya.
Yawwa. Ta ji ya mai da ita wata 'yar sarauniya.
Sarauniya.
To Allah ya sa mu dace.
Amin, malam.
Yau gabar da za mu yi magana akan ta shine sakan yawa ƙoƙarinta.
Masha Allah.
Wato motivation, shi ɗan adam yana son in yana yi na ƙwarai a yaba.
A yaba, malam.
To Bahaushe ma yana cewa yaba kyauta.
Kyauta tukwici. Haka yake, malam.
Kuma shi yabo da ba da sakamako ƙarfafa gwiwa ne.
Haka yake, malam.
Yanzu hajiya je da aka karrama ki, ya kika ji?
Allahu akbar.
An ƙarfafa ki ai. Ai karrama wannan da aka yi miki ta sabahul khairi, ai wata jar allura ce.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
A kansa za mu magana irin wannan. Yin wani abu na girmama wanda yake ƙoƙari.
Masha Allah.
To amma mu muna magana shine miji ya ringa girmama ƙoƙarin matarsa.
Allahu akbar.
Wato a ringa ƙoƙari ya ringa samun sakamako.
Allahu akbar.
Wannan yana motivating, yana ƙara ƙarfafa mutum ga aikata abin da yake yi.
Ai malam, kaga mata da yawa na kuka, wai su daƙire, su zauna a gaban murhu, a haɗa wannan, a haɗa wancan, in an ajiye musu sai ce a tura can na ƙoshi. Malam bai ma ɗan ɗanɗana ɗin nan ba, ya ji ɗanɗanon abincin, ya ɗan ce mata sannu da ƙoƙari, a'a sai ya kashe mata gwiwa, malam, gabaki ɗaya.
Muku Allah abin da ya gaya mana Qur'ani ya ce hal jazaa'ul ihsani illa Duk wanda yayi nagari A yaba masa.
al-ihsan. Abai.
Sakamakon kyautata ba shi da wani sakamako sai ƙara yabawa ko ƙara kyautatawa.
Allahu akbar.
Kamar yadda can ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. Ce in ba a yi daidai ba kuma a yi horo.
Allahu akbar.
Don a gyara. Wai dan mugunta ba, ba dan azabtarwa ba, ba dan wulakanci, dan a gyara.
Dan a gyara, ba wai ka tattata kure sai ka ce kai gidigo ne ka make mata fuska ba. Dauki dan bakin babban riga dan mata son.
Kuma ba dole ma ta hanyar duka ba, ai hanyoyin da yawa.
Ai malam.
Na an kika ji duka ma an shiga harkar rashin hankali, Allah ya kiyaye.
Allahu akbar.
Akwai matakai ai da ake ta bi na gyara, na sulhu, na horo, na maslaha, na nusarwa, Na nuna jar danja, Red light, ɗaura fuska, akwai rashin magana, akwai watsi da wasu, duk irin wannan matakai ne, ba sai an kai ga duka ba.
Haka. Haka yake. Haka yake, malam. Akwai juya mata baya.
Ba sai an yi zagi duk Ba sai an yi zagi ba.
Kwarai malam. Haka yake.
Suna da tasiri. To yau za mu yi duba ne ga sakan ya ƙoƙarin mace.
Masha Allah.
Ƙoƙari, mata sukan yi ƙoƙari da yawa kuma suna buƙatar sakamako. Domin in ka kalli shari'a, wato kamar duk abin da mace take maka kamar kyautatawa ne.
Haka yake.
Ta maka girki kyautatawa ne. Ta shayar maka da ɗa kyautatawa ne.
Haka yake, malam.
Ta yi raino, ta duk aikinka ne.
Allahu akbar.
Abu ne da yana buƙatar ma wato inda za ta janye kyautata ka sai ka ɗauko masu yi.
Allahu akbar.
Amma ita ta ɗau wannan nauyin ta yi.
Nauyin.
To ya kamata a yaba.
Sosai.
Ya kamata a girmama wannan abin da take yi. Ya kamata a nuna mata an san cewa abin da take kyautatawa take.
Allahu akbar.
Yana da kyau.
Haka yake.
Allah ya samu dace.
Malam, sun ɗauka ai ta zama boyi boyi.
Boyi boyi, eh.
Boyi boyi ta zama
Ina. Ina ai duk abin a layin kyautata ne.
Allahu akbar.
Eh, shi ma ai shi yasa isani ne. Tunda muka duba a shari'a, babu inda aka ce wajibi ne taimaka kaza.
Haka yake.
Eh, an ce dai taimaka biyayya.
Haka yake, malam.
Amma ba a tantance biyayya. To tunda ba a tantance ba, komai na iya shigowa cikin biyayya. To amma a cikin yin biyayyar ba ka ga akwai wata biyayyar ta wajibi, akwai wacce take ta mustahabi ma.
Haka yake.
Akwai kuma wacce ja'iza ce kawai. To za ka ta shiga cikin ihsani.
Haka.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam. Amin, amin.
To za mu duba ne ga abubuwan da ya kamata maza su ringa duban su suna la'akari da su wajen kyautata matarsu.
Masha Allah.
Na farko, tsafta. Ya kamata in mace tana da tsafta, tana ayyukan tsafta, to ka yi wannan, ka wani ware rana kamar yadda aka ware rana aka karrama Ramsi.
Malam, wannan karramawa ta yi.
Ai ta yi, ai na ji daɗin ta ne. To sai ka ware rana ka yi mata karramawa na tsaftar gida.
Allahu akbar.
A bata lambar girma da lambar yabo saboda tsafta.
Haka yake, malam.
Wannan yana daga ciki, ka iya yabawa da baki ko ka siyo wasu abubuwa da suke dangin tsaftar.
Dangin Haka yake.
Da za Za su taimaka tsafta.
Wajen gudanar da tsaftar gidan.
Saboda tsaftar nan da kike Yawwa, sai ka haɗo su kayan turare da sauransu ka ce ga su.
Su omo ne su.
Da kyau.
Amma fa wannan fa duk ba su kare ba, sai ka shigo da wani kuma abu a ciki.
Malam.
Eh, yi mana.
Watan abin da zai daɗa
Wanda zai faranta
To ai shine ƙarfafa gwiwa.
faranta mata rai.
Sosai.
Wancan duk in ta yi tsafta, ai har kai aka yi wa.
Masha Allah. Har kai aka yi wa.
To yi mata wani abu da za ta ji ita aka yi wa.
Allahu akbar.
Nata ne.
Yawwa. Kar kai abin da za ta ji namu ne.
Gaba ɗaya.
Ka yi mata abin da za ta ji wannan ni aka yi wa.
So mata abin da ta fi so.
Ya shafa.
Dan danna cikin wa'annan kayayyakin.
Yawwa, yawwa. Ko me kai, in dai ka ambaci an ba da wannan ne saboda girmamawa da tsaftar da ake yi, ai an girmama, an yi.
Haka yake.
Yawwa, an yi ko me, kowa zai yi daidai arzikinsa ne.
Haka yake.
Liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi ko wa man qadara alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu. Allah baya ɗora mutum abin da Yawwa, in kai kana da kuɗi, kashe kuɗi masu tsada.
bai ɗora. Haka yake, malam.
Saboda tsaftar tamaci ne, na shirya miki trip, zaki je ki huta a Egypt.
Allahu akbar.
Eh mana.
Malam.
Saboda tsaftar ki, gidan zuwa ki kallo tsafta.
Ki kallo tsafta din da ma ai kafin ki taka gurin ma za ki ga babu ko kura ko ɗaya, malam.
Je ki ga inda ake tsafta.
Allahu akbar.
Ka biya saboda kana da wadata.
Haka yake.
Yawa, in kuma irin mu ne kutu yaumin dan naman miya.
A so a kyautata a gida.
Yawa, ko ya alewa ko wannan dai wani abu dai, at least dai ka yi yabo akan tsaftar da take.
Haka yake.
Ne.
Masha Allah.
Ya kamata maza su ringa ba matansu wannan mai ake cewa kyauta ta tsafta.
Ta tsafta.
Domin ka ƙarfafa mata gwiwa.
Haka yake, malam.
Amma yi take kullum ba yabo sai suka. In ta shekara yi rana ɗaya ta kuskure, Shikenan.
Shikenan. Za a hau kanta.
Gaskiya.
To ba a kyautata ba.
Haka.
Kuma yana dakila mata wannan abun.
Dole, dole. Ta yi 100 ba a yaba ba, amma ta yi ƙwaya ɗaya an tabulo koko a kai.
Allahu akbar. A kwana a tashi a sake maimaitawa.
Daidai 100. Yawwa, shi ko dan halal ai baya manta alkhairi.
Allahu akbar.
Iyakaci lokacin kawai in ka ga ma yayi magana, dan kar ya batta ta sake ne ta ci gaba da yi kawai.
Allahu akbar.
Amma ba wai dan ya manta da alkhairin ta na baya ba. A yana sanar da shi. Haka dan halal ya kamata yi.
Gaskiya.
Amma in dai za mace za ta yi alkhairi 100, ka rufe ido lokaci guda dan wani abu gazawar ta ya bayyana ko rauni na ɗan adam,
Sai ka ɗan yi haƙuri ka danne.
Kau da kai yawa, nuna ma kamar ba a yi ba.
Haka.
Ya kamata a ringa ba da tukuicin tsafta. Abu na biyu, hajiya, shine tukuicin kwalliya da ado.
Allahu akbar. Wa ya ga zinaru?
A yawa.
Wata idan ta zinzara masa adon na, malam.
Yawa. Ya kamata, saboda duk kwalliyar da ka bata, wannan kwalliyar ka bata lambar girma, to wannan kwalliyar a wajenta za ta mai da ita ta musamman.
Za ta kiyaye ta.
Malam, ka manta akwai wani shiri da muka taɓa yi. Wata mata ta bugo. Ta ce ta ci kwalliya. Tana ta jira mai gida idawo.
Shiru.
Ƙarfe 9, ƙarfe 10, ƙarfe 12. Malam, har ƙarfe 1 saura sannan mai gida ya dawo, lokacin kwalliyar mata riga ta yi expire.
Duk ta lalace.
Dan kwali ya cire.
An yi wa mai gida kwalliya ya zo ya gani, bai dawo da wuri ba.
Ai, salam.
Gaskiya.
To kin ga ai ba za ta ji daɗi ba wannan.
Gaskiya.
Ba daɗi.
Allahu akbar. Ba daɗi gaskiya.
Ba daɗi. To saboda wata kwalliyar ya kamata a ringa yi mata kari. A ringa yi mata kari saboda ƙarfafa gwiwa ne.
Masha Allah.
Sosai.
Haka yake.
Kana sa mace ta zama ta samu creativity na yin kwalliya.
Haka.
Sosai,
Ta ringa tunanin sabon salo.
Allahu akbar. Kwarai.
Idan kullum sai ana sabunta.
A'a, malam.
Tana tunani.
Kakki zama yawa, kakki zama kullum ɗaurin ɗan kwalinki na shekara 10.
Iri ɗaya.
Na ji wani
A dinga masa tura ka tura ka gani.
Yawa, iri iri, salo salo.
Masha Allah.
Na ji wani program da muka gabatar, nake ce musu ya kamata a ce akalla mace tana da ɗaurin ɗan kwali kala 25.
Gaskiya, malam.
Wata ta ɗora hannu a baki, 25. Na ce ta ai haka ya kamata. A'a, na ce to akalla dai 12.
Gaskiya.
Yawa, a samu guda huɗu a basu na musamman, takwas su zama na kullum.
Na kullum.
Su wannan na musamman sai on special occasion.
Masha Allah.
Sai a ringa yin su.
Gaskiya.
To kin ga kwalliya da ado ya kamata maza su ringa yaba.
Allahu akbar.
Su ringa tukuici suna yin kari.
Ai, wasu maza, malam, ko me ka ɗaura, ko fatan kada ka nema ka ɗaura domin ya gani, ba zai ma kalle ka ba.
Ah.
Ba za a kalla ba.
Haka, miskilin namiji kenan.
San ma an yi ba.
Miskilin namiji.
Ya fi mahaukaci ban haushi.
Allah ya kiyaye.
Amin malam.
Shine za ka yi tai.
Matan daga nan sai su sike su daina.
Sai su sike.
Eh, sai su ce kai ma aikin banza kai.
Wallahi wallahi.
Na dawo cikin gida a tarar da ita da zani.
Wanda aka yi dan shi bai sani ba.
Wallahi wallahi. Wani kuma wata kuma gaskiya kwalliya ce take yin yadda ta ga dama.
To.
Ai hajiya, dole ki yi to his taste.
Haka yake.
In kina kwalliya to your taste ba ke to your taste ɗin namijinki, ai akwai matsala.
Gaskiya.
Abinda ake cewa kowa yana da abin da yake so.
Haka ne malam.
Idan yana gida kwalliya ta ce, sai a yi masa irin wacce yake so.
Yake so.
Idan ya fita kwalliya ta
Na'am.
taki ce.
Na'am.
Sai ki abin da ke so.
Haka yake.
Haka ya kamata mace ta zama. Amma ba ki dinga yi masa karfa karfa ba.
Masha Allah.
Dole ki sai kin yi kwalliyar da kike so ko baya so.
Allahu akbar.
Dole sai kin yi ɗinkin da kike so ko baya so.
Allahu akbar.
Kin ga akwai wannan alamar tambaya.
Malam, ita za ta gano ko?
Eh, dole ta ne.
Ta gano wanda yake so din.
Yau. Dan
Ai malam, ya kamata ma ta dinga tambayar mai gida.
Ai dama in kina da sahihin mai gida, kina tambayar sa zai ce shi ga abin da
Yawwa. Ga kalan da yake so.
Na'am.
Maskili ba zai faɗa ba. Makiri ko zai miki hannunki mai sanda. Ki dahumi ko dama shi bai damu da kwalliya
Dama shi bai damu ba malam, kidagumi ina ya damu.
Da ki da kake duk ɗaya ba abin da yake gaban sa ba.
Haka yake.
Amma shi makiri zai miki hannunki mai sanda ta hikima.
Allahu akbar.
Sahihi zai ce ga yadda nake so. Miskili kuwa ba faɗa ba zai magana ba. Amma kuma jira yake amma abin da yake so.
Haka.
To kin ga ai akwai matsala.
Akwai babban matsala malam.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ajiya, bayan wannan sai girki.
Kuma.
Eh, ya kaba. Ai aka bawa kuwa kulliya da ado, balantana girki.
Gaskiya ne malam.
A wani lokacin girki sai shiga gaban kwalliya da ado.
Gaskiya.
Akan yi aure kan zauna fa saboda girki.
Sosai.
Kuma aure kan wargaje ya watsi saboda girki.
Kwarai, na gan shi ma malam.
To, kin ga
Bai da lafiya, ita koko ne ma.
Subhanallah.
Ko bata iya ba, mai kuɗi ne ranar kuma rashin lafiya ta samu, ya zauna ya ce a dama koko, aka rasa yadda za a yi.
Subhanallah.
Wallahi malam, sanadin mutuwa auren kenan.
Ta rasa yadda za ta dama koko.
Eh?
Inna lillahi. Koko ya kashe aure.
Koko ya kashe aure.
Ta salam.
Wallahi.
Allah ya rufa.
Amin amin.
Allah ya kiyaye.
Amin.
Kin ga wannan ai babban ta'adi.
Sosai sosai.
Ko da ta dawo.
Na'am.
To dai akwai matsala.
Subhanallah.
Eh, a ce dai koko kin gaza yadda zaki ki hikima ki ma koko, to wani koko yake so da gaya.
Sosai.
Kila kuma ita ta ce yar zalimani ce, ba za ta sa masa gaya ba. Kin ga akwai matsala. Allah ya kiyaye.
Amin amin.
To girki yana daga cikin ginshiƙin abin da ke ya cancanci a ringa yi masa kyauta. Eh, dan tukuici, dan tagomashi, dan kaza, in mace ta iya girki ya kamata a yi.
Na'am.
Haka.
Eh, a ringa yi. Eh, ai akwai wani mutum da muka haɗu da shi a wani program, yake cewa shi matansa daman sun sani.
Allahu.
Eh, in kika yi girki na bajinta akwai kyauta.
Masha Allah.
Yawa. Eh, in dai kin yi bajinta to akwai kyauta ya ware.
Da kyau.
Kuma ba shayi, gaban kowa zai bayar.
Allahu
Yana zabga lauma ya ce to yau fa girkin yau ya ci kyauta.
Allahu akbar.
Sai ki zo ki karɓi kyautar ki.
Allahu akbar.
Haka yake. To yana da kyau a yaba, a ringa yaba girki, domin in mace ta iya girki, kana yaban girkin kana cewa ta daɗa ƙwarewa ne.
Masha Allah. Haka yake.
Yawwa. A ringa samun yaban da kuma yin kyaututtuka ɗin. Don abin da muke magana yau da ba magana ba yaban baki bane.
Haka.
Yin wani abu na tagomashi.
Aiki.
Yawwa. Allah ya sa mu dace.
Amin malam.
Akwai kyauta ta musamman abin da ya shafi dangin shimfiɗa shi ma. Nan ma yana buƙatar kyaututtuka hajiya.
Masha Allah.
Domin wannan zai daɗa sa ita kanta iyalin ta daɗa ƙoƙari da kuma gyaran kanta.
Gyara.
Yawwa, da kuma sanin matakan da ya kamata ta bi ta cimma nasara a wannan fage.
Masha
Duk da wannan mun zo zama a shiri na musamman za mu yi magana mai zurfi a kai, amma dai wannan ma wajen kyauta ne.
Na'am.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bayan wannan akwai abin da ya shafi kamar haƙurinta.
Na'am.
Eh, wata zaka ga mace ce mai haƙuri.
Na'am.
Yawwa, tana da haƙuri.
Da kyau.
Yawwa, idan ta ciri tuta a haƙuri.
Na'am. Na'am.
Abubuwa da yawa suna yi, tana kau da kai, tana kau, tana haƙuri, to ya kamata a yaba haƙurinta.
Gaskiya ne.
Bayan yabawa, an duba haƙurin nan nata a yi masa kyauta.
Na'am. Da kyau.
Eh, a yi wani tagomashi na nuna wannan haƙurin nata ne ya jawo.
Ya jawo. Da kyau.
Eh, ai yana da kyau, rayuwa sai da haƙuri.
Sosai.
To mutum kuma ya kamata a yaba mishi.
Sosai.
Ko wanda zaki ga wallahi sun yi haƙuri.
Sosai malam, akwai su.
Sun yi haƙuri. Sun yi haƙuri.
Sosai.
Musamman matar da ta yi haƙuri aka biyo kwazazzaban talauci da ita.
Aka wuce.
Aka wuce.
Da kyau.
Wannan ta cancanci A yi mata kyauta wallahi.
Gaskiya.
Yawwa.
Wasu suna yi mana ko ta nan sai da ya haɗa taro. Saboda haƙurinta an bi turba da yawa, an yi, ta yi surfe, ta yi aikatau, ta yi kaza, duk bai manta ba.
Allahu akbar.
Saboda ta riƙe gida lokacin talaucinsa.
Gidan zai shiga, amma ya ɗauko takardun ya bata, ya ce ta faɗi nawa zai ringa biya haya.
Shikenan.
Allahu akbar.
Kyautar gida.
Allahu akbar.
To malam. To ai haƙuri, ta yi haƙuri. Kin san babu abin da yake da wahala haƙuri, jinya da talauci.
Gaskiya.
Jinyar miji da talaucin miji. A ce mace ta yi haƙuri, ba raki, ba mita, ba kai ƙara, ba tona asiri.
Kamar magana da kai wancan satin, yanzu ita take lallashin shi ma akan halin da yake ciki.
To ya kamata ana haye wannan kwazazzaban a nemi wani dunkuli. A yi. Na san wanda da sai da ya shi haye kwazazzaban ta ma girma, sannan ya sake mata sabon laifi, ya ce da can ba a yi ba saboda talauci.
Allahu akbar.
Sabon laifi.
Allahu akbar.
Kuma haka ya jero wannan manyan manyan akwatuna da ake duk ya bata.
Da kyau.
Allah ya sa mazan suna ji.
Ƙara'i yayi.
Allah ya sa suna ji, malam.
To ta yi haƙuri, malam.
Allahu akbar.
An wahala da ita.
Duk talauci. Ai ta shanye.
Duk ta shanye. Wani kuma za ka ga kujerar maka ake bata.
Allahu Ta dawo.
Ta je ta sauke farali. Saboda haƙurin da ta yi.
Wata kuma umara za a bata.
Ana ba su. Wata kuma gida kamar yadda wannan ya sai mata gida.
Wata kuma mota.
Wata mota.
Wata kuma dan kwaleliyar gwal.
Wata kuma mai tsada. Irin diamond diamond. Wani kuma wasu kuɗi zai ɗauka masu nauyi ya ce ga jari.
Allahu akbar.
To kaga idi yayi. Duk matar da ta yi haƙuri da kai baka da lafiya, ko ta yi haƙuri da talaucinka, ya kamata idan kai ɗan halal ne,
in Allah ya buɗa maka,
ko kuma kai mara lafiya in ka warke, ka nuna mata halacci.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Domin wata matar fa in ka faɗi fa rashin lafiya fa janye hannunta take, ce ita ba za ta yi wahala ba.
Haka ne.
Wata kuma haka za ta tare ta jira ko ka tashi ko ka tashi.
Haka ne, malam.
Ko ka tashi ko ka za ta yi ta wahala.
Allahu akbar.
To kaga ba zai yi kuma ka samu lafiya kuma ya zan baka yi abin da ya kamata. Allah ya kiyaye.
Amin, malam.
Akwai wacce ake yaba halayenta ne ma kawai yake sawa.
Allahu akbar.
Ringa mata kyaututtuka. Halayenta na nagarta, ɗabi'unta na kirki.
Allahu akbar.
Iya gudanar da al'amuranta suna tafiya kamar yadda ya kamata a gida. Ka je kawai gidanka kai ba matsala. Har ka ji ma in wasu suna labarin fitina.
Fitina na gidansu kai babu.
Babu.
Ba ka da matsala.
Akwai ma daman wannan. Saboda baka san wannan.
Allahu akbar.
Saboda ta gudanar da gida komai ya Har ma kai ba ka alkhairi ya kai ma baka ma zaton har ta daina duk abin da take ma kana ganin ka ba gwaninta ba ne, sai ka fita waje kake gane gwaninta ne.
yadda ya kamata.
Allahu akbar.
Saboda me? Sai ka je ana zancen matsaloli ka ji kai baka san su ba.
Allahu akbar.
To matar da ta yi wannan ai ya kamata a
Ta cancanci.
Wannan duk ababin ihsani ne.
ai mata Ta goma shi babba, malam.
Wanda yi ai masa, wanda bai yi ba
ita ma ta san kwanan zancen, malam.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Bayan wannan sai hidima. Ka san mace, akwai mace hadima.
Na'am.
Ita ce wacce take maka abubuwan da baka nema ba ma.
Kyau.
Abubuwan da za su taimake ka su rufa maka asiri. Kaga ai hadimar mace ce.
Haka.
Ta yayayi kayanka ta wanki. Ta goge.
Allahu akbar.
Haka kawai ba ka sa ta kai ba.
Allah sarki.
Ba ca kai ai ba. Ta ɗauka ta yi. Ita ce ka za ta yi tiri-tiri can ta ta faranta maka.
Haka.
Wata ran kana nan baka da ko ɗari ta zo ta ɗan soya nama ta ce gashi.
Gashi.
Dan kifi.
Allahu akbar.
Hidima take.
Allahu akbar.
Kuma sai a saka mata. In dama ya samu kawai sai a yi mata ita ma goma ta arziki.
Haka yake.
Dan halal in kai masa kankara sai maka na itace. Na alheri.
Haka Haka ne.
insha Allah. Dan shi namiji ma asali ai zakara ne.
Allahu akbar.
Zai iya bada
tsakuwa.
Zai iya bada
ƙwaya. Malam ya bada ƙwaya ya ci tsakuwa.
Zai iya asali haka namiji yake. In kika ga bai haka ba to akwai matsala.
Allah sarki.
Ko dai wani abu ne gifta yasa bai zama haka ba.
Ko kuma kidagumin nan ne.
Allah ya kiyaye. Ko kuma ya haɗu da kidawo ma.
Ko da kidagumin mace.
Wannan ne matsalar. Tunda a nan kuma maimakon ma ya bata tsakuwar siyasa wa tsakuwar a wuta ta yi zafi.
Sannan ya rana mata.
Allah ya kiyaye.
Amin malam.
Allah ya rufa mana asiri. To hidima ma tana cin sai zumunci. Idan mace ta taka rawa a zumunci musamman ta kyautata alaƙa ka da iyayenka. Kin san wata matar idan ta zo Iyayenka ma sun fi ƙaunarka saboda ita.
Haka ne malam.
Saboda yadda za ta Yau rawar da take taka tsakaninka da iyayenka na kyautatawa, kai ma haddada daraja kake wajen iyaye.
take takawa. Sosai.
Ne malam.
Kamar yadda wata in ta zo sai ta farraka ka da su.
Allahu akbar.
Ta raba ka da su.
Da iyayenka da ƴan uwanka Da makwabta.
suna ma Allah suna Allah ne. Su ce ai mu ina a ba ruwanmu da wani, mun daina zuwa gidansa.
Allahu Allah.
Nan ne la'ananne ya samu mace, shikenan kaga ta raba ka da su.
Inna lillahi.
To wata kuma sai ita za ta sa ma iyayen su ringa shi ma albarka.
Haka ne malam.
To matar da ta gyara ma zumunci na iyaye da ƴan uwa da dangi da makwabta, ta sai maka mutunci a nan da daraja, ai ta kamata a yi mata.
Sosai.
Malam, sai ka tuna min akwai matar da shi ɗan dama baya ma kaiwa iyayensa komai.
Na'am. Ina ma
To da ta fahimci haka malam, sai kaga sai ta yi cefane, ta sai abu mai kyau, ta yi miya, sai ta kinkima sai ta kai wa babar.
Da kanta. Da kyau.
Idan ta kai mata sai ta ce gashi in ji ɗan naki ya ce a kawo miki, sannan kuma ga wannan atamfar, ko kuma ga dai abu dai mai ɗan dai daraja haka, sai ta ce gashi umma.
Allah.
Ashe shi bai ma taɓa sani ba.
Allah.
Sai da ya je gida ran nan kurin wai abokinsa ya dawo, sai ya ce mu je mu gaishe da umma.
Na'am.
Sai aka tafi za a gaishe da umma.
Na'am.
Sai yake take cewa oh, ina ganin hidiman da kake yi fa, Allah isaka maka da alheri, Allah ishi maka albarka, Allah kada Allah ya gajiyar da kai.
Allah.
Shi kuma zuciyar shi ya riga ya daure, yake tunani wai menene ne.
Ya rasa
Gaskiya ne.
Sai da zai tafi, in ka je sai ta sai wani abu ta ce kai wa yar albarka da take kawo min wannan hidima da kake yi.
Allahu akbar.
Ka san da wata ce sai ta rage.
Ƙwarai.
Bai san ma ita ce.
Ashe ita ce.
Allah.
Wallahi malam, da ya je in gaya maka ya je gabanta ya dinga shi mata albarka, sannan fa ya samu ya canja don kwan soyayya ya daɗa ƙaruwa, sannan kuma ya ci gaba da kyautatawa iyalinsa da iyaye da makwabta.
Allah. Allah.
Gaskiya.
Wannan ta ci haji da umara.
Ta ci.
Haji da umara.
Ta ci. Malam, har ta ture.
Ta je haji ta dawo ta koma umara.
Gaskiya.
Har yanzu kuma tana zuwa.
Ai dole.
Sarki.
Ai dole. Ai ta yi abin da yake. Aljanna fa ta neman mara.
Allahu akbar.
Ta sai ma aljanna.
Sosai gurin iyaye.
Ta sai masa aljanna.
Gaskiya.
Iyaye.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
To kaga wannan shine babban abu da ake so mace ta yi. Kuma namiji in dai ka gano matarka mai gyara tsakaninka da iyayenka ne, to ka riƙe ta biyu.
Na'am.
Allahu akbar.
Eh, ka riƙe ta. Ai nan muka faɗi cewar akwai wanda yake cewa shi matansa biyu. Ɗaya tasa ce, ɗaya ta iyayensa.
Allahu akbar.
Ce ta san saboda ta iya kula da shi. Ta iyayensa ta
Ta iya kula da iyaye.
Na'am.
Ta jawo masa alheri.
Allahu
Saboda shi namiji lusari ne. Bai iya baya da wani lokacin bai cika tunanin alheri a kansa a nasa ba.
Allahu akbar.
Ke ce zaki mishi tunani.
Haka ne. Haka
Dan wani ma kika ce in baki tsaya akan mahaifiyarsa da ta haife shi sai ta wahala.
Sosai.
Yana da shi. In ke matar baki tsaya ba.
Allahu akbar.
In kika ma magana ce a hajiya tana da komai, me ya dame ta su tsofaffi me yake damun su? Ke zaki ruwa ki yi tsaki. Ki sa a yi kamar yadda wannan kuma ki yi da naki ki sa shi yayi.
Akan ayi.
Haka.
Haka ake yi.
Allahu akbar.
Allah ya samu dace.
Amin malam.
Sai a ga haske. Duk matar da ta gyara zumuncin miji, matar da kaga ta gyara maka zumunci,
Masha Allah.
Na'am.
to ta cancanci kyauta. Ta cancanci goma ta arziki.
Allahu akbar.
Ta cancanci sai ta ƙarshe, abu na ƙarshe shine wacce ta kula da tarbiyyar 'ya'yanka.
Masha Allah, babban aiki.
Gaskiya.
Idan kaga ta sa ido kullun tunaninta 'ya'yanka su zama nagari.
Da kyau.
Yawa, ba lusara wacce za ta zama musu ido kowa ya rayu yadda ya ga dama.
Sake su ba. Duk su fita.
Eh, kowa ya abin da ya ga dama. A ita wannan kullun idanta akan yaran kaza su zama nagari.
Akan yaran. Tsaftan yara, ciman yara, makarantan yara, tsawatarwa idan sun yi abin da bai dace ba.
Yawo. Yawwa. Tsawatar musu, koya musu
Gaskiya.
Tashin su su yi ibada da duk da wannan irin in ka ga mace ta yi wannan, to gaskiya ta cancanci kyauta.
Na'am.
Allahu akbar.
Ta cancanci in aka samu dama a yi mata goma ta arziki.
Masha Allah.
Domin ta gina bayanka.
Masha Allah.
Bata bar bayanka ta lalace ba.
Tabbas.
Yawwa.
To Allah ya sa mu dace.
Nan za mu tsaya.
Allah saka malam da alheri da sauran masu sauraron mu, da fatan an ɗau darasi da mazan da matan gabaki ɗaya. To kafin mu ci gaba malam, bari mu ɗan shakata.
Na'am.
Da fatan masu sauraron mu ana tare da mita 89.3 a cikin shirinmu na Ido Ba Mudu Ba, amma fa ya san kima.
So da kwalliya masha Allah, so da kwalliya masha Allah, so da kwalliya masha Allah, masha.
Da marmari shi soke sawa ai kwatance. Adadi na ƙauna ni na ɗauka zana ba baiwar Allah. So da ya ratsa jini ne ya ga kwalliya ya rasa kansa, so da kwalliya masha Allah.
So da kwalliya, Malam Salisu Hassan Gama ne rera wannan waƙa.
Da kansa.
Da kansa. Ya ratsa jini.
Malam Salisu Gama namu.
Malam Salisu Hassan Gama dai da ka sani, Malam Buruntumau.
Ina ma yana nan masa kuma in kalubalance shi ba.
Kai masa kari ko malam.
Gaskiya malam.
Masa kari, masa ƙalubale.
Gaskiya kin ga kwalliyar nan malam har su je sakamakon jin shirin nan.
Kwarai.
Ta ce sai ta samu 'yan kuɗinta ta je Wambai ta ɗan siyo kayanta.
Allah
Bari ya canja taku. Ta ce da ya leƙo sai ya koma ya ɗauka baƙuwa aka. Ta ce sai ta mai waya ta ce ya lafiya, ya ce ai na ga da baƙuwa a gidan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ga abubuwa ga ai.
Shi ne ai malam.
Gyara wani abu ne.
Gaskiya.
Ai gyara na da kyau.
A'a sosai. Wannan ya tuna min Hajiya Ramsi game da ɗaurin auren wannan, ya sunan shi?
Baban gida ko?
Bangis.
Bangis.
Na'am.
Ranar Lahadi.
Allah ya amince.
Masha Allah.
Za a ɗaura masa aure, zai shigo daga ciki.
Da kyau, Allah tabbatar da alkhairi.
Na san yana tare da
Malam ya fara ai ya ɗau training ba tun yanzu ba.
sosai. Ya ɗau, ya sha.
Shi babban ɗalibi ne malam.
An daɗe da shi. Zai shigo daga ciki.
To Allah ya tabbatar da alheri.
Ranar Lahadi insha Allah. Allah ya sa mu dace.
Amin malam.
Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa a lafiya.
Amin, amin malam. To malam, kamar yadda muka saba, bari mu faɗi layukanmu.
Na'am.
Akwai layin maza sannan akwai layin mata.
Na'am.
Na maza 07026334428. Layin mata 07026334415. Dan Allah maza a yi ƙoƙari a bi layin maza. Mata da masu ba sa ma ratsawa. Yi bayin Allah.
A'a, suna da wannan alƙawarin.
Suna da wannan alƙawarin malam.
Suna da wannan Amin.
To Allah ya sa mu dace. To malam, bari mu fara da layin mata mu ga wace ce ke kai.
Masha Allah.
Salamu alaikum, da wa muke tare? Sai kin ɗaga murya ba ma jinki. Ayya. Da rediyo kusa da ke ki kashe. Idan da rediyo, dan Allah a dinga tuna ana kashe rediyo. Bari mu koma layin maza.
Haka.
Salamu alaikum, da wa muke tare? Sai ka ɗaga murya kai ma.
Fatan alheri a gare ku.
To mu ma mune maka fatan alheri, da wa muke tare?
Jakara yana daga cikin yan bakwai.
To masha Allah, ɗaya daga cikin 'yan bakwai.
Ya hakika muna matuƙar jin da wannan shiri.
Masha Allah.
Musamman waɗannan bayanai da malam yake yi wanda za ki ga maza da mata hakika ana faɗakuwa ana amfanuwa matuƙa da gaske.
Masha Allah.
Yawwa, alhamdulillah malam, Allah saka da alheri, fatan za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa. To muna godiya, Allah saka da alheri. Alhajin Jakara kenan. To bari mu koma lahayin mata.
Fatan mu dai dama a gyara.
A gyara shine fatan mu. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To sai kin ɗaga murya hajiyata, da wa muke tare?
Ina tare da Ummi.
To malama Ummi, daga ina?
Da gari nake.
To kin ji dai malam, ko kina da tambaya ne ko ƙarin bayani?
Eh, muna ji.
Sai kin ɗaga murya Ummi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa ina ji.
To muna tare da ke, kina da tambaya ne ko kina da gudunmawa da zaki bayar?
Masha Allah. Me gudunmawar?
Eh, gaskiya abin da malam ya faɗa haka.
Eh.
Na'am.
To, to muna tare da ke Ummi, muna tare da ke, mutane da yawa akan layi.
Hello? Gaskiya Allah ya sa mazan da aka faɗa haka suna ji.
To masha Allah, amin Ummi.
Ina yi wa malam fatan alheri.
Amin.
To muna godiya.
So take a mata kyauta.
Eh.
Kaji wai Allah ya sa suna ji.
Suna ji.
Ke ma ki ringa yi.
Ita ma ta yi ƙoƙari ta kyautata.
Aiki.
Ki aiki.
To Allah ya sa mu dace. Eh, to bari mu koma layin maza. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam, Hajiya Anti, barka da aiki.
Barka ka dai, da wa muke tare?
To alhamdulillah Anti, suna na Triple A, wato Abdulhadi Adam Ayagi, ɗaya daga cikin yan bakwai.
To Abdulhadi, ka ji abin da malam ya faɗa ko kana da tambaya ne ko ƙarin bayani? Abdulhadi, muryanka ta sakire fa, ba ma jinka.
Da ya sarka.
Ina jin daɗin wannan bayanai da malam yake yi sosai da sosai.
To. Ayya. To layin dai na da gardama.
Abu wannan kwalliya da malam ya faɗa. A na ce matan da za ka zuwa hankali.
Ai sai ka yi dai a hankali don layin bari mu koma layin mata, sai ka sake bugowa, Abdulhadi.
Layin nasu yana sai ya sake bugowa.
Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam, ina wuni?
Ina gajiya, da wa muke tare?
Na Nancy daga Daurawa, ina muku fatan alkhairi.
To Maman Siya Daurawa.
Lafiya alhamdulillah.
To da ƙarin bayani ne, malama Maman Si?
A'a, ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya, Allah saka, da fatan za a ɗau matakin gyara. To bari mu koma layin maza mu gani wake kan layi. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Hajiya da matuƙar Lami da ke da malam, barkan ku da aiki.
To barka ka dai malam, da wa muke tare?
Kina magana da Abu Mashaura daga Bunkure.
To a gaishe da Awwalu Mashaura Bunkure, ya Bunkure?
Lafiya kalau, ta wuni.
To masha Allah. Muna tare da
Tambaya ta gaba malam shine.
Na'am.
Ki tambaya ta.
Muna tare da kai, malam na jin ka.
Kamar misali mace ce da mijinta.
Na'am.
To shine in ya bata kamar kuɗin cefa ne, sai ta ce ba za ta karɓa ba sakamakon tana sana'a, idan tana sana'a nan tana sai da abinci haka, za ta dinga bin yaron, in ya so idan ya dawo sai su lissafi. To me hukuncin wannan? Allah ya tayi ku lafiya, a wani mashawara daga Bunkure.
To ka ji wata dabara malam.
Eh, dabara ce.
Ah, wannan dabara ce.
Ce fa nan ma a cikin
A cikin kayan sana'a ta za ta ɗiba ta bayar.
Yawwa. A wannan ai wani abu ne na yarjejeniya tsakanin ma'aurata.
In ya yarda ba.
Yawwa, in ya yarda sai a haka, in bai yarda ba dole ta ringa yin girki na gida.
Haka yake.
Sai ce na sana'a ta daban.
Masha Allah.
Yawwa, amma ba haka ya kamata garanga ta ce ba za ta karɓa ba. In hikimomi za ka ki ce to kaga harkar nan da nake na sana'a nan, kai ma ya kamata ka ringa saye a ciki dan jari ya ƙarfi.
Haka yake.
In ya ƙarfi karuwa ka ci.
Haka yake.
Yawwa, ki dan sai masa wasu zabi guda biyu.
Ki dan soya, in ya dawo a dan tura masa.
Muna gaya musu na dariya, wallahi maza kwaɗayu ne. Wallahi maza kwaɗayu ne.
Kai ke malam.
An ce hankalin sai yana cikin cikin su.
Allahu akbar.
Kuma duk yadda suke baka ki ɗauka wani namijin ki yana da wadata, komi wadatarsa in kika yi wannan something special sai ki taba shi.
Allahu akbar.
Amma kin zauna kina kwance kawai kina jiran sai dai je
Sai dai a so tsire a kawo mata.
A kawo miki ko a siyo kaza a kawo miki.
Allahu akbar.
Gyaran da zaki a gida zai yi gyaran waje ne?
Ina malam.
Wannan kawai jika-jikar da za a yi. Amma ke ko nan in kika haɗa kika kiwa Ramsi waya. Kewa Ramsi waya ta turo wani a sai turo account number ki Ramsi a dan zubo wani abu a ce to ga min yadda ake Yauwa.
kaza.
Kin san su tsiyansu babu tukuici.
Babu tukuici.
Ana ta koya musu girki.
Ana ta koya musu girki malam.
Ba tukuici. Yanzu mutum nawa ne suka sa account number ki? Babu. Allah ya kiyaye.
Ai sai dai mu musa. Wata ma za ta ce kuɗin ya ƙare, dan Allah bugo mu.
Da kuɗin ki ma ki buga. Ke ce da message da kuɗi, waya da kuɗi.
Da kuɗi. Allah ya sa mu dace.
Wallahi haka ya kamata su dinga yi. Yawa, Allah ya sa mu dace.
Amin malam.
Kin ga da ba haka ya kamata ta yi ba, ta bi shi abin da ya ce a yi haka za a yi.
Haka.
In ya ce iya yadda.
Haka.
Ki ringa girki daga cikin sana'a da ke ki ciyar da yaya. Zan biya ki.
Haka.
Yayi.
Haka.
Amma in ya ce kuma a ni nawa nake so a yi daban.
A yi girki na daban.
Tunda ke kila in kina sai da abinci kila kala ɗaya ne.
A ba 'ya'yana. Haka yake malam.
Kike ta sayarwa.
Wataƙila kullum wake da shinkafa.
Yawwa, to kuma kamata yau wata ran a canza.
Ko taliya. Da ɗan ganyen latas.
Shine. Kamata yau lokaci a samu canji.
Gaskiya.
Ba za su yi ta cin abu iri ɗaya ba. In ko ya ce ya yarda wannan shi kenan fa ni'ima, Allah ya sa mu dace.
Amin malam.
Wannan shi ya sunansa wanda ya bugo kai zama za su yi mata da miji.
ɗan mutanen Bunkure.
Yawwa, su zauna su yi shawara. Amma ƙarshe maganar miji shi zai yanke hukunci ba mace bace.
To masha Allah, muna godiya malam, bari mu ga layin mata. Salamu alaikum.
Na'am.
Alaikum salam. Anti Lami, barkan ku da aiki.
Anti Ramatu ba Lami ba.
Ta manta.
Eh, da wa muke tare? Ayya, layin ta eh. To bari mu ga. Assalamu alaikum, da wa muke tare?
Amin wa alaikum salam.
To da wa muke tare?
To an tana mutum kamalan da an Amina kake, suna na Umar Sale Ungogo.
To Umar Sale Ungogo, muna tare da kai.
Malam Umar, kana ji fa ana ta shiga daga ciki fa.
A mun ji malam ya ɗauko bayani.
Yawwa.
To mu muna so mata kare musu kira bayan girki mai daɗi, to akwai girki da yin wuri.
Da me?
Da wuri.
Yin girki da wuri. Kai yanzu Umar kana waje kake zancen girkin wuri?
Malam sako yake aikawa.
Wanda har yanzu yana kan tebur.
Yawwa.
Ko shagon ma bai
yake aikawa an tira.
Ai mu bulala muke masa. Bulala muke masa. Ga sun banki sun tafi, shi sai dai ya bugo ya ce wani girki. Yau ana yau goro girki da wuri ne?
Su Ibrahim Alale sun tafi. Su Rabi Alkalta sun tafi. Ga Ungwaggo shi ma muna
Hankali yake bi, hankali yake bi, yana kan hanya.
Yau dama ai kyan goro dama sai abinci ya bushe ya yi sanyi a tura masa.
Masha Allah.
Ya fi yin zuciya.
Ya fi yin zuciya, haka yake malam. Masha Allah. Assalamu alaikum, da muke tare?
Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikis salam, da wa muke tare?
Sadiya Sani, to ina wa malam da Anta Amina da ke ma fatan alkhairi da murnar sabuwar shekara.
To muna godiya.
Muna godiya.
Kina da tambaya ne?
Abin da zan ce, su matan su yi ƙoƙari.
Na'am.
Su fara gyarawa ta yadda idan sun gyara su ma mazan sai su gyara. Gidan aure gidan farin ciki ne, gidan jin daɗi ne, amma mace sai ta gyara duniyarta, gidan aurenta shine aljannarta.
Haka yake, haka yake. Muna godiya.
Ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya, Allah saka.
Yarinya ta yi ƙoƙari.
Haka yake malam. Allah ya sa sauran manya-manyan matan da 'yan kuyat-kuyat ɗin.
Su ji ba.
Gaskiya malam, kin ga antiran ran da kika ce ai oyoyo ɗin nan. Kika ce wata ran da uwar za a taso.
Yawa.
Wata amina ta ce mu ai sai ta ɗaura shawara antiramsi. Yana da wata take ga masoyi ga dalin yara suna ta dariya. Yace daga ranar har dan goye kowa ya faɗi me yake so na 200.
Shi kenan. Kin ga an yi nasara.
An yi nasara malam.
An ɗau darasi.
An ɗau darasi, Allah ya sa mu dace. To bari mu ga wa ke kan layi layi maza.
Allah ya sa mu
A'a, ya layi mazan kuma ya ɗauke, to bari mu koma gun matan kafin ya dawo. Salamu alaikum.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Antina, kuna magana da Halima Sheka.
To Malama Halima, muna tare da ke, muna godiya.
Insha Allah.
Wallahi yanzu nan na kunna, amma ina muku fatan alkhairi.
To muna godiya Malama Halima.
Allah ya ɗaukaka gidan rediyon nan.
To muna godiya mai sunan Umma, Allah saka miki da alheri.
Insha Allah.
Yawa, baba ta ce Halimatu Sadiya.
Babban suna.
Mai babban suna. To bari mu ga wa ke kan layin maza. To ya ne, me ya samu layin mazan ne? To bari mu ga. Wa alaikum salam. Dan rage rediyo. To dan rage rediyon da ke kusa da kai, dan rage kaɗan.
Sunana Shamsu Babaranki Shekara daga Aminan Juru.
To muna tare da kai Shamsu Babaranki.
Malam, wannan abun saboda zai iya yi budurwarsa?
Eh?
Misali in sai masa girki ko sai kwalliya ko mata wata kyauta ko ya ba mata?
Eh.
Kasancewa ni ma budurwarta yanzu an kusa sa rana, idan kai irin wannan abu wanda suna yaba mata ko in mata wata kyauta ta musamman.
Ai abin Ta ai dolen ka.
Wai malam ya yake ganin wannan? Shamsu Babaranki Shekara daga Aminan Juru, Allah mai da shi gida lafiya.
Amin. Ai dolen ka ne ma, ba a waje ake ba. Ai shine wajen kyauta.
Tunda ta yi maka ta kakare malam, ta yi masa girki.
Shine.
Ka ji daɗin girki kuma ba sai kai ma ka ɗan miƙa kyauta ba.
Ya isa ma ya ci wannan girkin ya bar kwano ya koma haka. Ai mu a ƙasar Hausa kayi abin kunya.
Kayi abin kunya.
Ai kwano ba ya koma haka.
Malam ina.
Kwano bai koma haka. Ai sai ya koma da guzuri.
To Allah ya sa mu dace. Masha Allah.
Allah ya sa mu dace.
Amin malam. To bari mu ga layi mata. Salamu alaikum, da wa muke tare? Salamu alaikum, sai kin ɗaga murya baiwar Allah. Ki ɗaga murya, muna tare da ke. Wa alaikis salam, da wa muke tare? Ayya, ba ma jin ki.
Layin ta yi nisa.
To, muna tare da ke. Ayya, kuma layin na tafiya.
Na'am.
Eh, wallahi yana tafiya, ba ta jin mu kuma. To, bari mu koma layin maza. Bari mu gani. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam, an tara mutum.
Na'am, barka ka dai malam.
Ya gari, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Da wa muke tare?
Kuna magana da Isiya mai shadda Sheka Dan Fodiyo.
To muna tare da kai Malam Isiya mai shadda.
Kuma ina yi wa malam barka da ƙoƙari.
To Malam Isiya ku mun gode, mun gode.
Kuma wannan shiri shirin mu ne ko da wani lokaci mun bibiyar su sosai da sosai.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Kuma akwai wani jan hankali da nake so na yi an tara mutum.
To muna tare da kai.
Idan mutane sun fahimci wannan shirin da baki ɗayansa, abin da yake ta nuna wa ɗan adam shine mu'amala, mu'amala, mu'amala.
Haka ne, haka ne.
Da baki ɗaya mun fahimta kullum kyakkyawar mu'amala shi wannan shirin yake ta nuna mutane.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Kuma dama ita mu'amala ita ce ɗan adam.
Ita ce.
Haka ne.
To wallahi na faɗa miki duk sanda ake shirin nan abin da nake ta hararowa kenan. Idan har aka samu kyakkyawar mu'amala to shine komai wannan shirin abin da yake ta nuna ba ko su ayoyi da hadisi ake kawa ba, amma iya halayya da mu'amala ake nuna mutane. Kuma idan duk wanda ya ɗauka zaki ji ba abin da zai faɗa ya san barka ko ba haka ba.
Insha Allah.
To muna godiya.
Muna godiya.
Ina ƙara jan hankalin kai da sauran ƴan uwa ga baki ɗaya masu sauraron wannan shiri. Yana da kyau gaskiya mu ci gaba da yi wa malam addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara masa nisan kwana da basira abubuwan da ke faɗa mana.
Amin.
Kuma Ubangiji Allah ya sa duk abin da aka ji a yi aiki ko ba haka ba.
Amin, amin. Mun gode, mun gode.
Allah saka da alheri.
Dama ai Hajiya Ramsu da Amina, ai magana dama addinu al-mu'amala.
Al-mu'amala.
Wato shi musuluncin mu daman mu kashi 80 na musulunci mu'amala ne.
Haka ne malam.
Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam addini al-mu'amala. Addinin nan mafi yawan su mu'amala ce.
Allahu akbar.
Ibadar ƴan kaɗan ce, aqidar ƴan kaɗan ce, duk sauran mu'amala Shi yasa aka ce addini al-mu'amala.
ne. Allah ya sa mu dace. Amin malam.
A cikin ta muke ta dabdala.
To, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Ina tare da Maman Abba daga Rimin.
To Maman Abba, barka da shigowa wannan shiri mai albarka, ga malam.
To barkanku da aiki.
To muna godiya.
Yawwa, to ni dai in yi fatan alkhairi in sauka in ba wasu layi, saboda fahimta ta ce ko ta kaɗa gabas ni kuma ta yi yamma, shi yasa ina dai saurara, amma yasa ba na shigowa cikin shirin gaskiya.
Yaya aka yi muka yi gabas da yamma ne, maman?
Saboda abin da isa mu mun ga iyayenmu sun suka riƙe gidan har suka kawo suke da daraja da kima, kuma yanzu aka ce a maza wai ai muka abu saboda su sun saka da nasu bukatun sun sauke su sun sauka daga kan layi, shi yasa nake ganin kamar ana kora su a wani layi wanda ba shi ne ya kamata ba gaskiya.
To gaskiya ya kamata
Mu iyayenmu su suke da darajar su nemo su bayar, ba wai a nema a ba su ba gaskiya.
Eh, to amma yanzu ai yanzu a cikin program ɗin nan da muka yi na yau, Malama Hajiya, menene kamar wanda kika ganin bai dace ba?
Saboda yanzu Ko titi gida ai ta zance malam. Amma da ko fa tunda in ya zo akwai alherin da zai zo wa budurwa da shi.
Haka.
To ka ga shi ko yanzu na yanzu kawai dan da lalaci mutum ya kwanta ya ce mutum dai za ta ci da shi.
To ai kyautatawa aka ce, ba a ce lalaci ba ne ya kwanta mace ta ciyar da shi. Yawa, ai kyautatawa ne.
Kuma ma yau mu duk abin da muke magana na mace ta yi wa namiji, namiji ka yi wa mace kyauta ne. Ba mu ce mace ta yi masa
Ta yi masa ba. Wataƙila Mama Abba ita ma tana cikin wani yanayi.
Akwai.
Bata saurari wannan shirin ba.
Ba ma ta san ma ina muka
Bata san ina muka dosa ba. Da alama. Mama Abba, to Allah ya kawo mana afuwa.
Kin san kuma akwai wata matsala. A wannan matsala dama tana nan a cikin al'umma. Mazan zamani malalata ne.
Haka ne.
Ba irin na da ba.
Ba irin na da ba.
Kin ga yanzu mu da muke yawanci ake neman shawarwari da ƙarin haske a wurin mu.
Haka.
Sai ka ji namiji ya zo ya ce da Allah an samu wata mai dan kuɗi.
Mai dan kwaɓi kwaɓi.
Mai dan kuɗi. Wacce aka rasa aka ban mata gado.
Inna lillahi
Dan Allah an samu yana ciki.
Yana ciki.
Ba ruwan sa wai wace ce a an samu wata mai dan wannan Allah ina ciki da Allah da Allah.
Allahu akbar.
Ai maza sun mutu.
Sun mutu gaskiya malam.
Namiji da yake zaton komai kuɗin mace ba ruwansa da shi.
Duk abin da yake da shi ko kwabo ne zai miƙa mata yi mana ce.
To la akwai wata ma da ta ce muna magana take cewa abin da yasa kawai ta condemning din shi da ya zo neman aurenta, cewa shi dan gatan mata ne. Wayan aka aure shi sai ta sai masa mota.
Allah.
Ta kuma ringa masa ɗinki, ai adanta ne in ya fita a mota mai tsada da kai a ce mijinta ne. Shi baya tunani ba, ta ce to.
To ai gara da ta gane shi malam.
Eh, ya fito da maitansa a fili.
Allahu akbar.
To wannan abin kila shi ya taba.
Ya taba maman Abba.
Na ga wata da ke Allah ya samu dace.
Amin malam, amin.
Amma ai ba za a rasa ihsani, ai kowa yana iya yi.
Sosai sosai.
Tana iya mijinta ihsani, miji na iya mata.
Haka yake. Bari mu ɗau layin maza na ƙarshe, bari mu ga wake kan layi. Salamu alaikum, da wa muke tare?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
To muna tare da wa?
Muna magana da Abban Saifullahi ya kasai.
To muna tare da kai Abban Saifullahi ya kasai, muna jin ka.
A gaskiya sai wannan faɗakarwar da kuke mata da tunatar wannan ba abin da za mu ce da ku sai dai Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Domin ba ko ba komai a gaskiyance muna karuwa yadda ya kamata.
To muna godiya, Allah saka.
Musamman yadda malam yake jan hankalin mata da maza akan a mu'amalanci juna yadda ya kamata.
Haka.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Kuma sannan kamar abin da malam ya faɗa da abin da cewa wannan ta mai gida, wannan ta mahaifiyarsa.
Haka.
Wallahi kusan ni kaina yanzu abin da ya faru kenan da ni.
Allahu akbar.
Wallahi tallahi.
Allahu Amin.
Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Duk sai a ba su kulawa.
Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Da fatan za ku tashi lafiya.
Amin. To muna godiya, Allah saka. Malam, bari mu karɓi wannan saƙo.
To masha Allah.
Yawa, ya haƙuri da Allah.
Haba abokina, kai da muka yi da kai za mu fita da sassafe sai yanzu kake fitowa?
Yo kai, ai dole in makara, ashe da wahala nake sha. Duk da na shiga cikin raga na kuɗin da na kaina sai sauro ya kurɗo ya cije ni, ga kuka kullum bacci raba da rabi sai yawo hanyar asibiti, amma jiya lafiya lau.
Kaɗan kenan daga cikin aikin maganin sauro na Double Rabbit, baya ga kashe sauro da sauran ƙwari, kuma ga gamsasshen kamshi a koda yaushe.
Ni ma shaida ne, jiya ne bacci na shiru ba sauro sai kamshi alaji. Yanzu dai ka bani adireshin inda zan samu maganin sauro na Double Rabbit, domin daga gwadawa makota yanzu sai leda.
Ka garzaya kasuwar Sabon Gari wajen Awwalu Barista mai turaren wuta da maganin sauro kusa da layin rijiya a lamba A 108, ko kuma ka rangada masa kira a kan lamba 07066661118 ko kuma 08093962257.
Yanzu kuwa
maganin sauro na Double Rabbit, bacci cikin kwanciyar hankali.
To barkanku da dawowa. Malam, kamar yadda muka ce bari akwai saƙonni guda biyu wanda aka turo a cikin shirin da muka yi. Wannan ta ce salam, fatan alheri ga al'ummar musulmi gabaki ɗaya mu. Ya kamata mu gaya wa kanmu gaskiya. Tunda ka auro ta ka san cewa addinin ta daban kuma ta koma addinin ka, me zai hana ka ka kyautata mata? Amma ka dinga wulaƙanta ta, kana azabantar da ita. Ta ce ko kuɗin abinci ma ba a bata. Sai dai ta fita ta yi talla ta samu ta dawo kuma su ci tare da shi. Saboda haka gaskiya addinin mu bai nuna mana haka ba. Daga Hajiya Laraba Abdullahi Kwanar Jaba. To muna godiya malama.
Rashin kirkin yawa.
Kaji ko malam? Wannan ta ce salam, fatan alheri a gare ku. Wallahi kun taɓa min inda yake min motsi, ba dan komai ba akwai wata 'yar uwa wallahi mu ma kusa da mu haka mijinta ya mata. Bayan ya aure ta ya musuluntar da ita ya dinga wulaƙanta ta. Wallahi daga baya da ta koma gurin iyayenta ta sake koma addininta. To kaji abin da ba a so Fi sabilillahi malam.
malam. An sabilillah. Allah sai a tuhume shi.
Ya
Allah zai tambaye shi wasa da yi.
Ya hayyu ya qayyum.
Ya zama sababi, ya zama kanwa uwar gami na ta fita daga musulunci.
Allahu akbar.
Allah ya kiyaye.
Amin malam, amin malam.
Mutane su ƙarshe.
To bari mu ɗau na
Duk wacce ta musulunta ai kulawa ta musamman ake mata.
Haka yake.
Fiye da yadda ake kula da wanda yake ciki.
Haka yake.
Tunda na ciki ba inda za shi.
Ina. Ina. Wannan ya ce salamu alaikum malam, ya kamata wallahi tallahi malamai duk waɗanda aka kama da suka yi wa matansu irin wannan wulakancin, waɗanda suka musuluntar da su suka wulaƙanta su, dan Allah malam a kai su hizba domin a gana musu azaba su ma su san abin da suka yi. Ya ce sun bata mana musulunci, musuluncin da ke kira a shigo ciki a kyautata musu.
Ibn Sina yana jinta.
Ya alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan daga Alhaji Faruk Abdulkarim.
To muna godiya. Yana jinka Alhaji Faruk.
Masha Allah.
Yana jinka yanzu shi ma zai farga ai.
Haka yake malam.
Bai kamata a ringa wulaƙanta wanda suka shigo musulunci.
Haka yake.
Aikinta ne ai.
Allahu akbar.
Ka ruɗa ta, ka sa ta ta shigo kuma sai kuma ka kore ta. Akwai na kwanakin baya, malam, da nake gaya maka, ta ce wallahi ta tsoro take ji ta koma gun iyayenta, dama iyayen ba su so auren ba. Ta ce idan ta koma ita ma za ta koma addinin, shi yasa ba ta so. Kuma ita, malam, wallahi ta nuna cewa ba ta son a rabu. Ka gani, ai tana so ya gyara, kuma ta ce ita ta ji daɗin addinin nan, amma kuma ga abin da yake mata. To da fatan
irin wannan ne muka ce in sun samu a sanar da mu, dan bai kamata a ringa bari suna komawa ba.
Masha Allah.
Dai wacce ta musulunta ce ta takura ko aka azabtar da ita ko wannan, ta sanar domin mu bi hanyoyin da ya dace domin ta samu makoma.
Haka yake.
Wannan shine.
Duk wanda take cikin wannan yanayi a bugowa malam, malam a gaya musu lamba.
Ba zancen a tafi gida bane.
Wallahi.
Kar ta koma gida, ta zo.
Masha Allah.
Yadda za a yi a samu mafita a cikin.
Alhamdulillah.
Insha Allah.
To muna godiya, malam. Allah ya amince. Malam, ai mana addu'a.
To a gurguje dai muna nan dai muna tabbatar hasbunallahu wa ni'mal wakil game da ƙasa da halin da take ciki da ƙasashen musulmi ma gaba ɗaya da matsalar da take damun su. Amma musamman mu nan ƙasar mu da nan yankin mu na arewa, Allah ka mana ɗauki.
Allahu akbar. Amin, malam.
Allah ka yaye mana kunci da masifu da wannan bala'o'i iri iri na jiki da na ajihu da na kuma zamantakewa. Allah duka yayi.
Amin.
A karanta hasbunallahu, a ba yara ƙanana su karanta.
Alhamdulillah.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
Ba mu bukatun kuma mu karanta Fatiha yanzu da salatu manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda suke jin mu muna tawassuli da Fatiha da salatin manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Allah ka biya mana bukatun mu da bukatun wanda suka ce mu taya su da addu'a, da masu yi mana addu'a fi zaharil gaibi, da bukatun dukkan mu'mini a duk inda suke. Allah ka biya mana matsaloli, Allah ka yayi.
Amin.
Subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد لا إله إلا أنت الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أن تجب دعانا وتقضي حوائجنا يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, Allah saka wa Malam Lawan Adam Giginyu da alheri, sai kuma Malama Amina, Allah ya kai ku gida lafiya. Sai masu sauraron wannan gida mai albarka, sai a tara rana ita yau idan Allah kai mu, inda za mu sake dawowa wannan fada mai albarka mu gabatar da wannan shiri na Ido Ba Mudu Ba. Sai wanda suka sadar da mu, wata babbar Zainab Balakawu da kuma Hajiya Amina, duk mu ne musu fatan alheri. Sai a tara rana ita yau idan Allah kai mu. Bari mu karɓi wannan saƙon.
Yawa, ya haƙuri da Allah.
Haba abokina, kai da muka yi da kai za mu fita da sassafe, sai yanzu kake fitowa?
Yo kai, ai dole in makara, ashe da wahala nake sha. Duk da na shiga cikin raga na kuɗin da na kaina, sai sauro ya kurɗo ya cije ni, ga kuka kullum, bacci raba.